Sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, tsira da aminci su tabbata ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sunana Rashid Abubakar, sakataren shafin ƙasar Zazzau a jiya da yau, inda muka yi takanas ta Kano muka zo garin Kano domin mu gabatar da shiri da ɗaya daga cikin zage-zage, ko in ce bazazzage mazaunin jihar Kano. Malam, za mu so ka gabatar da sunanka da kuma taƙaitaccen tarihin rayuwarka.
To madalla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, ina da ɗan arashi guda. Ka ce ubangidan Kanawa.
Yawwa.
A Kano.
Na'am.
Eh?
Haka ne.
Gaskiya ne.
To, mai gabatarwa ya ce in gabatar da kaina da tarihina. Kamar yadda ka sani, sunana Abubakar, ɗa ga Malam Abbas, shi kuma ɗa ga Malam Musa Mai Gari, wanda yake kuma shi ma ɗa yake ga Abubakar, takwarana kenan, wanda yake shine autan Sarkin Zazzau na farko a gidan Bare-bari, Malam Yamusa.
Masha Allah.
To, an haife ni a 1970 a garin Kaduna. Kamar yadda kowa ya sani, al'ada da rayuwa, mukan fara karatu na addini ne, na allo da na islamiyya. Na yi makarantar allo a makarantar Malam Audu, wanda ake ce mishi Malam Abdullahi Gajere. Daga baya kuma na shiga makaranta a can garin Kaduna. Daga nan baya kuma muka koma makaranta ta islamiyya, wanda ake kira, aka fi sani da suna Islamiyyan fararen kaya, wanda Sheikh Malam Umar Mahmud ya assasa ta, mai tsawon tarihi. To, a nan muka ci gaba da karatu har zuwa lokacin da muka yi sauka na Alƙur'ani kamar yadda aka saba. To, an yi dai gwagwarmaya na ilimi na addini. Mun yi sauka, mun yi karatun littattafai har zuwa na zaure, tun daga nan Kaduna har zuwa cikin birnin Zazzau, birnin ilimi kamar yadda aka sani. An yi karatu daidai gwargwado na addini.
Masha Allah.
Wanda a wannan lokaci ni na fara zama majabaƙi na farko ga shi Sheikh Umar Mahmud a karatu da muka yi a gidan rediyon Najeriya Kaduna, FRCN, wanda ake kira Filin Mu Koyi Addini. Ni ne majabaƙinsa na farko, wanda mun yi kamar shekaru muna yi. To, kamar yadda aka saba kuma akwai ilimi na zamani. Shi ma na yi makaranta a KLG Primary School, Kamala Costain, Kaduna. Daga nan bayan mun gama primary, na je secondary a makaranta wanda ake kira Government Day Secondary School Tafawa Balewa Way, wanda a wannan lokaci muna aji huɗu sai aka samu canji lokacin Gwamna Abdullahi Sarki Mukhtar, saboda gurɓatan ɗabi'u na ɗalibai. Yayin da manya suke tunanin cewa ai haɗa ɗalibai maza da mata a makaranta ya taimaka wajen gurɓatan tarbiyya. Don saboda haka suka shawarta, suka ga cewa ya kamata a raba maza da mata a makarantu na gwamnati, wanda ke shine ake kira abolishment of co-education system in Kaduna State. To, makarantar da muke, Government Day Secondary School Tafawa Balewa, maza da mata ne, sai aka raba mu gabaki ɗaya. Aka karkasa mu makarantu daban-daban daban, wanda ni a lokacin nan sai sunana ya faɗo a wurare guda biyu. Ɗaya aka ce zan tafi Sardauna Memorial College can Kawo, Kaduna. Ɗaya aka ce zan tafi Government College, wacce take nan kusa da railway terminus.
Na Kaduna. To sai na ga cewa ya fi min sauƙi, mutumin da zai taso daga wuraren Constitution Road, ai kaga gwanda ya tafi nan kai tsaye. To don haka a kan kaina ban ma yi shawara da kowa ba, tunda dai duk makaranta biyu ta mutu, sai na zo gida kawai na ce da su ni na samu Government College Kaduna. To a nan muka ƙarasa karatun na secondary. Daga nan muka tafi karatu na gaba da secondary. Mu ne ɗalibai na farko na makarantar kimiyya da fasaha ta jihar Kaduna, wacce ake kira Kaduna State Polytechnic Kaduna, Zaria kai, wacce a yanzu aka mai da ita Nuhu Bamalli Polytechnic. Mu ne ɗalibai na farko lokacin da aka buɗe wannan polytechnic wadda ke matsayin na jiha. Bayan nan na halarci makaranta Abubakar Tafawa Balewa University, shi ma duka dai a wannan makarantu abin da na karanta accountancy na karanta. Bayan nan na sake dawowa Kaduna Polytechnic ta tarayya kenan, nan na enrolling HND, Higher National Diploma kenan. Shi ma bayan mun gama na sake ci gaba da PGD, da Postgraduate Diploma, ita ma a nan Kaduna Polytechnic. Daga nan kuma muka ci gaba da aiki, inda na samu aiki a hukumar wutar lantarki ta Najeriya a wancan lokaci, ta ƙasa Najeriya a wancan lokaci, wato wanda aka fi sani da NEPA, National Electric Power Authority. Daga baya aka sake canza mata suna, duk dai muna ciki, aka mai da ita PHCN, Power Holding Company of Nigeria. To daga Lagos sai aka turo ni nan Kano, ina matsayin ma'aikaci accountant a cikin wannan ma'aikata. To a 1990, 1919, 2019 kenan ko? Sai aka samu canji, 1929, 2009.
2009.
2009, yawwa. To a wannan lokaci, bisa ga ƙwazo da cancanta da kiyaye amana kamar yadda suka rubuta a cikin takarda, wanda ni ban sani ba, sai na ga takarda ta zo mini cewa an cire ni daga sashin akanta, an maida ni sashin auditor, wato mai dubawa, sukan ce bincike ko? To mai dubawa da tabbatar da an bi tsari da ya kamata a bi na ƙa'ida na hada-hadan kuɗi. Ni ban cika son in ce mai binciken nan ba, domin bincike wani yanki ne na aiki. Mukan ce audit, mukan ce investigation. Yawwa. To daga nan aka sake min canji daga Lagos zuwa Kano, daga Kano kuma aka sake min canji na tafi Adamawa, Yola kenan. Daga Yola aka sake tura ni Maiduguri. To a Maiduguri a nan ake ta aiki a yanzu haka a matsayin da ake ciki. Bayan an sai da kamfani, ina nan a Yola Electricity Distribution Company, wato YEDC, amma a yankin mai kula da Damaturu, that is Yobe, da kuma Borno. Ni ne area resident auditor, ma'ana shugaba na wannan sashi dai na auditor, mai dubawa da tabbatar da ƙa'idodi na hada-hadan kuɗaɗe na wannan kamfani a wannan yanki. A yanzu a matsayin da ake kai kenan.
Ranka ya daɗe, za mu so mu ji ko shin ƙila ko kana da mata ko da yara ba a san.
Yawwa, dama wannan dangane da karatu kenan da gwagwarmaya da aka yi na wajen aiki. Dangane da nasaba kuwa, kamar yadda aka ji, ni Bazazzagi ne. Bazazzagi kuwa ka san jarumi ne.
Eh, ƙwarai.
Ba shi zama da mata ɗaya ai.
Ana.
Eh?
Ƙwarai.
To ina da mata biyu.
Masha Allah.
Da kuma 'ya'ya guda tara.
Allah ya musu albarka.
Amin dan Sayyidi Sadati.
To ranka ya daɗe, za mu so ka ɗan janyo hankalin mutane akan muhimmancin kula da zumunci. Muhimmancin kula da zumunci.
Da farko dai, abin da nake son tabbatarwa da mutane kafin in ce komi game da mahimmanci, babban mahimmanci shine shi zumunci ibada ne. Kullum nukan yi nasiha ga mutane tun daga cikin gidana zuwa waje. Shine in har ka yarda ka amince cewa idan ka yi sallah ba mai baka lada, ba mai biyan ka sai Allah Subhanahu wa ta'ala. Shine kaɗai mai biyan ka, shine zai baka lada. Don haka kake ƙoƙari ka yi ta akan lokaci yadda ya kamata, kake ƙoƙari domin kwaɗayin lada wajen Ubangiji. Kuma ka tabbatar duk yadda duk ƙaryar mutum da zai zo ya ce maka yi sallah in baka lada, ka tabbatar ƙarya yake, ba zai iya ba.
A wannan. Ƙwarai da
Haka ne?
Haka.
To haka shi ma zumunci umarni ne na Allah Subhanahu wa ta'ala cewa a yi zumunci. Muhimmi na farko kenan, ka tabbatar da cewa in kai zumunci ibada kai. Na biyu, mutum ya sani cewa zumuncin nan shine kai kanka ɗin nan. In baka da zumunci baka, ka tashi daga kanka na ɗan adam ka zama dabba. Domin dabba shine bai da zumunci. A dabbobin ma akwai masu zumunci, wani dabban ma ya fi ka. Na uku, malamai sun kwaɗaitar da mu akan cewa ita zumunci, shi zumunci da kake gani, sila ne ko hanya ce ta arziki. Wani malami yana cewa idan kana neman arziki to ka riƙe zumunci, wallahi za ka azurta duniya da lahira. Wannan fa arzikin da ake ta faman nema, na neman kuɗi, kowa na so ya kuɗi. To wallahi ka riƙe zumunci ka gani. Kana mai tawassuli albarkacin zumuncin nan ka gani, sai Allah ya ma albarka, ya maka arziki a duniya. Don saboda haka maganar muhimmanci, kamar da kai maganar muhimmancin zumunci, a takaicen takaicewa kamar da gaya maka, babu wanda zai iya ce maka ga iyakacin muhimmancinsa. Muhimmancinsa ya wuce duk tunanin mai tunani. Duk irin yadda kake tunani, idan ka ji wannan, in hira za ka yi, ka ce maka wannan ga abin da ya gani na alfanu game da zumunci, gobe sai ka ji wani wanda ya fi shi, jibi sai ka ji wani wanda ya fi shi. Saboda haka ba shi da iyaka. Haka kuma wanda ya bar zumunci shi ma, daga wanda zai gaya maka da baki da wanda za ka gani, in ka ga irin ƙasƙanci da tawaya da ya samu sakamakon rashin zumunci, shi ma dan ba fitina ba ne, shi bala'i ne.
Ya fi ƙarfi.
Rashin zumunci shi ke manta, shi ke sanyawa asalin ka ya buce, a manta asalinka.
A manta asali.
Rashin zumunci shi ke sanyawa ka tsiraita 'ya'yanka su rasa kowa,
Ba mai taimako.
su rasa kowa. To ashe ka san ko barinsa bala'i ne, ba wai fitina ba kawai. Ba zan manta ba, zan iya ba da misali. Wani abu da ya faru ya zama darasi a gare ni game da zumunci. Wata rana matar abokina tana tuƙa mota ta je ɗauko yara daga makaranta, sai ta samu hatsari, ta tura wani akan mashin ya faɗi. Da ta tura shi, shi abokin nawa baya gari, a nan garin Kano fa aka yi. Sai ya buga mun waya ya ce, wane da Allah ka je. Ya kira sunanta ya ce ta samu matsala, tana nan a wajen, suna ta abun nan a wajen 'yan sanda. Muka je muka ci gaba da attending 'yan sanda da sauransu da rubuce-rubuce, aka je asibiti har zuwa yamma. Da mutum aka samu, mutum ya dawo hayyacinsa, shi wanda aka ɗaya mashin duk ga 'yan uwansa. Sai aka muka dawo maganar to yanzu ya za a yi a sasanta. Su wa'innan mutane da yayyensa da ƙannensa har da uwan shi wanda aka kaɗe suka ce to su ba su da magana sai ƙanin ubansu ya zo. Su gaskiya in ba ƙanin ubansu ne ya zo ba, ba su da abin da za su ci.
Ba su ce komai.
Ba su ce komai ba. Domin su kam shi ne jagoransu. Ah, muka yi ta jira, muka yi ta jira, suna ta waya. Bayan shi fa mijin wancan mata shi ya zo, shi ma duk mun haɗu.
Sai can sai gashi ya zo. Da ya zo da ya gamu, ko kwarjini muka yi masa ne? Ko ya aka yi, sai ya fahimci cewa dai ba dai mutanen banza ba ne, ba mutane ne wanda suke masu daraja da mutunci. Tashin farko abin da ya yi, sai ya kira mu gefe, sai ya ce da mu, kar ku tashi hankalinku, babu komai, babu wani abu. Su wa'innan ɗin da kuke gani, ba zan ambaci gari ba, ai daga gari kaza suka zo, su ɗin mahaifinsu ɗan gari kaza ne ya zo dai gidanmu ya zauna dai, babanmu ya riƙe shi dai kamar ɗan uwa, shi ne ake tare, amma kar ku damu kanku, yanzun nan kawai zan gaya musu kawai sai ku tafi, da ɗan wani abu da za ku ba su kawai ku ba su. Ka ji ba wannan zance ba. Su ba sun ce sun masa kara, sun lulluɓe, sun ce ƙanin ubansu, ba su da magana sai abin da ya ce, duk abin da ya zartar ya yi.
Ubansu ne. Sai ya zo. Kuma gashi ya kware
Shi kuma gashi ya kware musu, ba tambayan shi muka yi ba, ba wani abu muka nuna masa ba. Ya zo ya faɗi wannan magana. Wallahi ni da na dawo sai na bar maganan kaɗe kaɗe mutum da aka yi, na koma ina mamaki cikin tashin hankali, na zo ina faɗi a gida. Na ce ka duba rayuwar nan fa. Na ce to lallai wajibi duk yanda kake ciki ka riƙe zumuncinka. Duk wani wanda za ka riƙe bai shafi jininka ba, ba danginka ba ne, ba dangantaka da wallahi wallahi sai ya kware ma baya, ko kusa ko nesa.
Sai an yi nadama.
To wannan ina faɗin ɗaya daga cikin abin da ake kira consequences, illar barin zumuncinka na asali na jini da kama zumunta na ba gaira ba dalili. Ko dan kana ganin ka tara dukiya, ka mallaki abin duniya, ai wane daidai da kai yake, saboda haka sai a ƙulla zumunci kamar yadda ake a zamanin yanzu. Shi ko wancan ɗan uwanka na jini ba sa'anka ba ne, dan saboda kawai bai da dukiya.
Ba sa'an ka ba ne.
To Allah shi kare mu. Wannan kaɗan kenan daga cikin muhimmanci da kuma illar rashin zumunci wanda zan iya faɗa a cikin wannan lamarin. Saboda haka ina kira ga al'umma, wallahi wallahi da zumunci kake tabbatar da nasabarka. Da zumunci ake sanin ko kai waye. Yau ko abota za ka yi, in abokinka ya ga kana da zumuncin ‘yan uwanka, to shi ma ya samu aboki. In mai hankali ne ba kenan. In ya ga ba ka kula zumunci daga danginka, to insha Allahu shi ma zai taka tsantsan. Wannan shine al'amarin da ke faruwa, kuma shine gaskiya wanda yake wajibi ne mu kiyaye, mu riƙe da wannan abin da ake kira zumunci, zumunci, zumunci. Allah ya sa mu dace.
A ranka ya daɗe, a baya kai mana bayani akan rayuwarka ta ilimi da aiki. Shin a ɓangaren aikin nan wane irin gogewa ko abu aka samu a cikin wannan ayyuka da aka yi? Ko tsarin karatu ko qualification ko wani abu makamancin.
To alhamdulillahi, na yi farin cikin wannan tambaya da kai mini. Da wannan tabbas kam an samu ci gaba tare da ƙwarewa iri-iri ta hanyar ilimi, ƙaro ilimi da kuma ƙwarewa a fannoni daban-daban. Kamar yadda na faɗa a baya, mun shiga aiki ne a matsayin akantoci. Daga baya cancanta da ƙwarewa tare da kwatanta abin da ya kamata, shine muka samu takarda aka sake mai da mu ɓangaren audit. Kamar yadda nakan ce, kamar yadda na faɗa, audit
Mai kula da sha'anin.
yau sashi ne wanda yake na wanda ƙwararrun akantoci su ake ba wajen kula da harkokin tabbatar da bin ƙa'idoji na hada-hadan kuɗaɗe na kowace irin cibiya. Auditor shine ƙololuwa. To muka koma can. Amma baya ga abin da muka samu na daga karatu, layi na karatu, to mun je ɓangarori na ƙwarewa daban-daban wanda suka shafi aikinmu. Ga misali, ni memba ne na Chartered Institute of Cost and Management Accounting.
Sannan kuma member na Chartered Institute of Taxation, member na Chartered Institute of Treasury, member na Certified Economist of Nigeria. Sannan kuma Fellow of the Institute of Administration. Duka waɗannan ɓangarori ne na gogewa da ƙwarewa akan fannoni daban-daban. A tunda da Hausa muke magana, ta can ɓangare ne na lissafe-lissafe na haraji wanda suka shafi na gwamnati da ma wanda ba na gwamnati ba. Wancan kuma ɓangare ne na ƙwarewa akan lissafe-lissafen da suka shafi kashe-kashen kuɗaɗe da kuma kimantawa da zartarwa da daidaitawa a cikin al'amuran kashe-kashen kashe kuɗaɗe, that is cost of management accounting kenan. Wancan kuma treasury, abin da ya shafi ajiyan kuɗaɗe da tabbatar da ajiyansu da sarrafa su da juya su yadda za su amfani al'umma da kuma ma'aikata gabaki ɗaya. Wancan kuma ɓangare ne na sanin harkokin mulki da sauransu, wanda ni fellow ne of the institute, shine makura a ainihin abin da za a samu, ma'ana harkokin gudanarwa na mulki a kowane irin kamfani ko ma'aikata na gwamnati na jiha ko na tarayya, ana buƙatar wannan ƙwarewa. To wannan alhamdulillahi ni na fellow ne a wannan fellow of the institute ne, corporate administration. Wannan shine takaitaccen bayani dangane da gwagwarmaya kuma da aka yi. Kamar yadda ka sani, shi mutum wanda yake aka ce zai zo ya duba abin da wani ne ya yi, musamman abin da ya shafi kuɗaɗe, to sai abin da baka ji. Babu abin da ba za ka ji ba, babu abin da ba za ka gani ba, babu irin hatsarin da ba za ka fuskanta ba. Daga ciki dai abin da dai nakan ji suna faɗi shine wasu sukan ce, "Ai Abubakar Sadauki yadda ka san maye, sorry to say, kamar yana gani har hanji, da ka kawo masa takardu yanzun nan zai ce maka nan ba daidai ba ne ko nan daidai ne." Wannan nasa na ji wannan da kunne na, ba a san ina ji ba. Wasu kuma sun gaya mun a gabana, sun ce wallahi tallahi wai har tsoro suke ji, saboda in kuskure ne da ganganci ko kuskure ne na ɗan adam, ya wai yanzun nan wai kamar an gaya mun, ina zuwa na duba takarda, ana miƙo mun takardu sai ka ga idona ya kai. To ni kuma nakan ce musu wallahi kas ba batun raba ɗaya biyu. Na farko kyakkyawan zuciya, na biyu da dagewa a cikin aikin nan. Aikin nan nace kan gaya musu, ni sai da na zo ne aiki irin naku ɗin nan, sannan Allah ya ɗaukaka matsayina na zama mai duba takardunku, auditor kenan. Don haka kaga kenan duk abin da za ku yi na yi, na san shi. Saboda haka da gani in daidai ne na sani, in kuskure ne na sani. To wannan gwagwarmaya duk irin wannan ba abu ne wanda za ka zo kana faɗin sa a cikin sarari ba da sauransu. Akwai abubuwa da dama wanda yake na ɗan adam. Ni nakan ɗauka cewa duk inda ka samu kanka kana samun masoyi, kana kuma samun akasin haka. Kana samun masoyi, kana samun akasin haka. Wannan duk an san wannan, amma ba abu ne wanda za ka zo kana ta ba da labarin shi ba ko something of that nature. Abin da dai muke ta addu'a shine Allah shi ƙara mana masoya, masoyan mu kuma Allah ya saka musu da alkhairi. Waɗanda kuma suke ƙin mu Allah sa su fahimta, musamman wanda suke ƙin mu ba gaira ba dalili ko kuma akan aikin mu. Domin shi aiki irin namu gaskiya akwai baƙin jini. Amma kuma sun manta da cewa kullum nakan gaya musu, in hukunci ne aka yi maka, ka riga fa ka yi laifi kafin na zo. In koranka aiki aka yi misali, ka kori kanka ba, kawai gani ne ba a yi ba. Kai ka sani ka aikata abin da za a kore, ka kori kanka tun kafin ma auditor ya zo ya gani. Kai ka san haka. To ashe ka ga cewa duk wanda ka gani, ba ni kaɗai ba, duk wani auditor da yake aiki, ina so al'umma su fahimci cewa aikinsa fa yake yi. A cikin aikinsa ne ya zo ya samu kuskurenka ko gangancinka. To sai ka yarda ba wajen ka ya zo ba, ba domin ka ya zo ba, ƙila ma bai ma san an yi ba.
Aiki ne biyu.
Aiki ne biyo da shi, kuma kai watakila ka san ka aikata.
To sai kai masa adalci, kai wa kanka adalci. Wannan shine. Saboda haka shi Sadauki Abubakar aikinsa yake, ya kamata a gane.
To a ciki na ji ka ce Sadauki Abubakar. Shin ko a wajen aiki ne aka sa maka wannan laƙabi ko tun yarinta ne?
Wannan ai Sadaukin ne. Sadaukin aka haife shi, gidan Sadaukin ya fito, kuma Sadaukin ne. Garba Abubakar Sadauki. Wannan shine sunan. Kamar yadda ka sani, shi gida na sarauta kowa yana da laƙabinsa. Eh? Kowa yana da laƙabi. Wannan sarauta ce haifaffiya, sannan kuma sarauta ce wadda ta bi ni har a cikin ɗabi'una, kamar yadda mutane suka faɗa. Har a ɗabi'una wannan suna ya yi tasiri. Saboda haka Sadaukin ne, Abubakar Sadauki. Sadauki Abubakar. Sadauki jikan Sadauki. Auta mai gari ɗan ya Musa. Wannan shine kirari da ake yi.
To, ranka ya daɗe, kamar yadda ka janyo hankalin mutane akan muhimmancin zumunci, za mu so kuma mu sake ɗaukan wani ɓangare na daban akan muhimmanci ko mai da hankali akan binciken tarihi, musamman usuli da shauran abun da ya shafi haka, da kuma ba su muhimmanci akan ganin an samu ci gaba ko an tanadar da su da shauransu.
Alhamdulillahi, akwai wani mai magana yakan faɗa, yake cewa babu wani wanda ya isa ya gusar da ko ya ɓatar da tarihi na wata al'umma ko wasu mutane. Babu, babu wanda ya isa. Maganar da shi, magana kuma yana tabbatar da zancen nan ne da shi ma masana suke faɗa. Shi tarihi kansa yake, yana yin kansa, amma faɗarsa sai an faɗa. Bayi da baki amma yana yin kansa. Tarihi bayi da baki amma yana yin kansa. Faɗarsa sai an faɗa. Shine wannan irin aiki da kuke yi. Amma babu wanda ya isa ya goge ko ya ɓatar da tarihin wani. Babu, domin tarihi yana nan a inda yake. Ran da duk ta tashi za a faɗi ta. Saboda haka tarihi yana da muhimmanci. Dukkan al'ummar da ta bar tarihi to ta ɓata, ta gama yawo. Tarihi shi ke sanyawa a san matsayin kowa, a san matsayin da ya dace da shi, ko da na shugabanci ne. Yanzu kamar da an san gidan maƙera, an san gidan masunta, an san gidan sarkin ruwa, an san gidan sarkin gini da sauransu.
Magina.
To duk wani sarkin magina, duka waɗannan abubuwa ne na tarihi wanda ake nema a mai da su ba bakin komai ba. Saboda haka bincike na tarihi wajibi ne. Rashin tarihi ke sa wancan ya faɗo gidan wancan, wancan ya faɗa gidan wancan yadda aka ga dama. Kuma kai daga gani, kai ka san ba ɗan gidan ba ne, musamman gidaje irin namu Na sarauta masu daraja da martaba.
Na sarauta.
Kowa ma in ya ga dama sai ya zo ya ce ai ni jikan wane ne. Amma in ka tafi tarihi, ka tafi salsala, kamar yadda nakan faɗa, shi tarihi shi ke yin kansa, faɗinsa ne sai an faɗa. Kana bin salsala sai ka samu ya yanke ta wani ɓangare, ya yi can. Na taɓa ji a rediyo wata ana hira da ita, aka ce wai kin shafi sarauta ne a masarautar Kano? Sai ta ce eh, ni ma 'yar sarauta ce, domin ni na tashi na ga iyayena a gidan sarauta. A wannan ai ba magana ba ne. Tarihi shine ni ɗan wane jikan, yanzu kamar ni na gaya maka, na ce ni gidan asalin salsala na daga gidan Malam Ya Musa. Autan Malam Ya Musa Abubakar takwarana Sadauki mai gari ɗan Ya Musa shine autan Malam Ya Musa. Ya haifi Musa. Aka sanya masa mai gari saboda sunan Malam Ya Musa can. Shi kuma ya haifi Abbas. Abbas shi kuma shi ya haife ni. Kaga suna da take ta juyi daga wancan Abubakar aka haifi Musa, daga Musa, Musa Shi ne ya sake haihuwan ɗa Abbas, Abbas shi kuma ya sake sanya sunan kakansa. Ni kenan. Takwaran Auta Abubakar, autan Malam Ya Musa. Wannan shine tarihi. Saboda haka babu wata al'umma da za ta ci gaba ko ta yi nasara in har ta bar tarihinta. Dannewa ko kuma mantawa da tarihi na al'umma to kamar ƙoƙarin halaka ta ne, ɓatar da ita ne a baki ɗaya.
To kamar wane janyo hankali za ka yi kamar ga shafuffuka ko ƙungiyoyi da suke farfaɗo da wa'innan kamar ƙasar Zazzau a jiya da yau?
To ai shine bakin da nake faɗa. Tarihin na nan amma sai an faɗe shi, wa zai faɗa a yanzu? A zamanance ai shine social media. Yanzu in ka ce rediyo, yanzu misali a Kano nan da muke zaune muna lissafi nan gidajen rediyo sun fi 10. Idan ka ce ka nace wa gidan rediyo ɗaya, wancan gidan rediyon shi ma yana wani program wataƙila mai amfani gare ka ko ba mai amfani ba, sai wani. Amma social media misali a hannunka take. In kana bangon duniya ka buɗo shafin
Ƙasar Zazzau a jiya da yau.
Ƙasar Zazzau jiya da yau za ka gani in kana bangon duniya.
Ƙwarai da gaske.
Saboda haka yanzu ku ne bakin aiki da nake faɗa, ku ne masu faɗa. Ba abu ne wanda za a yi wasa da shi ba. Abu ne mai mahimmanci fiye da rediyo ma a yanzu. Fiye da rediyo a yanzu. Ku ne yanzu kunnen jama'a, ku ne idanuwan jama'a, ku ne bakin jama'a. Saboda haka yanzu ku za ku taimaka wa tarihi na al'ummomi iri daban-daban. Kamar yanzu tun da kuka ce na maganar Zazzau jiya da yau. To zan so ba a kan sarauta kaɗai za ku tsaya ba. Ku tafi har a fito da irin sana'o'i na ƙasar Zazzau wanda aka san Zazzau da ita. Ga misali, wallahi ban taɓa sani ba sai da Allah ya sa aiki da nake yi ya zama da cewa na yawo ne. Sai nan na fahimci cewa ashe ɗinki wannan da ake magana, sai ka ji mutum ya kawo tallan kaya, in ya faɗi kuɗin shi, in ka ce kana son ragi, sai ce maka wannan fa ɗinkin fa na Zaria ne fa, ɗinkin Zaria ne fa. Ai ba za ka haɗa shi da wannan ba. Kaga kenan a nan gurin akwai wani ƙwarewa da aka san ƙasar Zazzau da ita. To ya kamata a fitar da irin wannan har yau har gobe ba. Da yawa mutane ba su sani ba. Sai ka taya riga a ce maka wannan 10,000, wannan a ce maka 20,000. Sai ka ce, ah, to ya za a ce wannan 10, wannan dubu Duk kuma iri ɗaya a ido.
Kuma iri.
Amma su ce maka wannan fa ɗinkin Zaria ne. Kuma wai sai ka isa ba. A wasu wurare mu da ba mu sani ba sai ka isa za ka kawo ɗinki a Zaria a yi maka. Duk wanda ya isa a ƙasar nan ka gaya wa kowa a arewacin ƙasar nan, tun daga nan Kano da muke maƙota, ka je can bango ka ce Adamawa Yola kenan, ka sake zuwa can ƙarshe ka tafi ƙasar Borno asalin iyayenmu. To sai wanda ya isa ne ke sa riga 'yar Zazzau, ɗinkin Zazzau. Tana da wani muhimmanci. Misali kenan na farko. Saboda haka ya kamata ku ƙara buɗawa a binciko sana'o'i wanda aka san ƙasar Zazzau da ita. A binciko su tare da tarihin gidaje da asalin wa'innan gidaje da asalin wa'innan sana'o'i. Ya zama kamar kaga zai zama kamar talla ne ma, advertisement. Duniya ma ta sani. Kamar yadda na gaya maka ni ban sani ba sai da na shiga duniyar aikina da yake na yawo ne. Za ka je nan da je nan sannan na san haka. Wannan shi ne nake gaya muku abu da Bature yake cewa this thing can never be overemphasized.
To a ƙarshe muna godiya ma Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba mu iko muka zo garin Kano domin mu ɗauki wannan shiri. To muna godiya da kuma wannan dama da aka ba mu. Sannan kamar yadda ka yi magana, wannan shafi ta ƙasar Zazzau a jiya da yau lallai ba wai ta tsaya akan maganar sarauta ne ko sarakuna kaɗai ba. Tana ɗaukan ɓangarori da dama kamar sarakuna na jiya da na yau, malaman da aka yi na jiya da na yau.
Sosai ko Kamar da aka ce Zaria birnin ilimi.
Yauwa.
Yauwa.
Sannan sana'o'i, dan ban manta ba daga cikin shirye-shiryenmu na kallo da muka fara yi mun yi har da su ina jin Masu sai da tukwane da tarihinsu da salsalansu gabaki ɗaya. Sannan mun je maƙera ita ma wanda take nan bakin kasuwa, wannan anguwan ƙarfe. Lallai duk mun ɗauki wa'innan su. Saboda haka ba wai mun tsaya kan sarakuna ne kawai ba. Mun taɓa malamai, mun taɓa 'yan kasuwa, mun taɓa sarakuna da 'yan siyasa ma wanda suka ba da gudunmuwa wajen ci gaban al'umma. Muna godiya ma Allah da fatan kuma wa'innan ayyuka da muke, Allah ya ci gaba da yi mana jagora, sannan al'umma su ci gaba da samu da addu'a. Allah ya ba mu zaman lafiya a Zazzau da ƙasa baki ɗaya.
Amin.
Kasance da mu cikin shiri na gaba, naku Rashid Abubakar.